Takaitattun labarai daga Dala 360. Ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna JIBWIS ta umarci dukkanin masallata na kamsin salawati da ke jihar Gombe da su fara gabatar da alƙunutu saboda neman sauƙi daga tsadar da ƙuncin rayuwa da ake fama da ita. Shugaban ƙungiyar, Injiniya Salisu Muhammad Gombe, ne ya ba da sanarwar hakan. Ya ba da umarnin a fara alƙunutun ne a taron ƙungiyar na jiha da ta gabata da rahotannin kwamitin shirya tafsiri da malamai suka gabatar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi barazanar tafiya sabon yajin aiki saboda riƙon sakainar kashi da ta ce gwamnati na yi wa jami'o'in. Jami'an tsaro sun kama wani ɗan ƙunar baƙin wake da ya yi barazanar tayar da bam ɗin da ke jikinsa a cikin banki a Jos. A safiyar Litinin ne matashin da ke ɗaure da abin fashewa a jikinsa ya shiga reshen bankin UBA da ke unguwar Daɗin Kowa a garin Jos. Ya nemi a ba shi kuɗi naira miliyan 100 ko ya tayar da bam ɗin. Daga ƙetare kuwa, za ku ji cewa al'ummar ƙasar Sudan suna cewa ƙila mu ci abinci a daren nan, ba dai gobe ba, a cewar wata uwa a Sudan. Daga fagen wasanni kuwa, Bayern Munich na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Manchester United Bruno Fernandes a wannan kaka. Ƙarshen takaitaccen labaran kenan. Za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku ta kan lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sai ni da na karanto, Rukayya Ahmad Bello, nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.